Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin sojojin Najeriya da 'yan ta'adda, musamman Bello Turji, maɗaukin bindiga wanda yake ikirarin an zalunce shi ko an zalunci al'ummarsa, don haka yake yin garkuwa da mutane, yake karɓar kuɗin fansa, yake aza haraji. Wanda kwana-kwanan nan muka ga yunƙurin da ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle na tura shi Christopher Musa domin yaƙi da 'yan bindiga yankin Sokoto, Zamfara da sauransu. Wanda wannan shine ya janyo duk abubuwa da suka faru suke ta faruwa har zuwa wannan gaɓar da nake magana a yanzu, inda a ƙarshe Bello Turji ya faɗi wani saƙo, wanda saƙo ne kusan zuwa ga mutane biyar waɗanda sun haɗa da Bulama Bukarti da Ɗan Bello da Murtala Asada da Christopher Musa da Sheikh Isa Aliyu Pantami. Duka ya tsokaci a kansu a cikin wannan saƙo nasa mai kimanin minti 5 tare da aikawa da saƙon gaishe-gaishe zuwa ga abin mamaki a cewar sa al'ummar musulmai na duniya da na Zamfara, 'yan uwansa na Zamfara, Sokoto ko na almuhim, yana aika musu saƙo yana tare da su. Wanda hakan yake nuna maka Bello Turji tuni ya yi tabannin ɓatawa addinin musulunci suna a bisa irin manhajin da magabatansa su Shekau suka bi wajen jingina kansu da addini domin ɓatawa addinin suna. Za mu tabbatar da haka yayin da za mu yi tsokaci akan gaɓoɓuwa guda 10 da suke da muhimmanci daga cikin maganganun Bello Turji a cikin wannan saƙo. Abin mamaki, Bello Turji ya zargi Sheikh Isa Ali Pantami a cikin wannan saƙo da abin da bai aikata ba. Wai Sheikh Pantami ya yi ikirarin cewa boko a afuwan kamar aikin gwamnati ɗagutu ne, kafirci ne, ga shi kuma da ƙarshe ya karɓa. Duka idan muka tattaro maganganun shi wannan mutum Turji, za mu fahimci abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan da za mu iya fahimta shine maganganun da ya faɗa shirya masa su akai. Maganganu ne da aka gaya masa su a shirye, amma ba ta a rubuce ba misali. Domin yana magana ne da ka, ba rubutawa yake ba. Da alama waɗanda suke tsara mai waɗannan maganganu suna tsara masa ne da baki. Ka ce kaza, ka ce kaza, kuma kai magana akan kaza. Abin da zai tabbatar da haka shine duk abin da zai faɗa za ka ga yana cikin faɗin wani abin sai tuno da wani abin da yake da muhimmanci da ya kamata ya faɗa, sai sauri ya jefo shi. Irin yanda wanda ya haddace wani abu a ransa yake kame kame, ya manta wani abin sai tuno da wani abin, bai gama wancan ba sai sauri ya jefo da wannan. Duk wanda yake da hankalin ya nazarci maganganun Bello Turji, yana da wasu iyayen gida waɗanda suke ba shi umarni, waɗanda suke cewa ya fito ya yi magana. Duka maganganunsa suna nuni da haka. Wani abin mamakin daga cikin maganganunsa, duk da waɗannan mutane da ya soka, ya kamanta wannan shi ɗan Bello da ɗan Daudu, a wancan Malam Bulama Bukarti da ainihin ɗan luwaɗi, Malam Murtala Asada, duk da ya soki waɗanda ya soka, har Sheikh Isa Aliyu Pantami, duka waɗannan ya soke su, amma da ya zo ɓangaren Christopher Musa, babban hafsan tsaro na ƙasa, sai ya ce masa shugabanmu, yana kuma neman alfarma a wajen shi. Tare da cewa fa duka waɗannan mutane da aka ambata ba wanda ya wata magana mai kaushi game da kashe Bello Turji ɗin a ƙarshe-ƙarshe sai shi Christopher Musa, wanda maganganunsa ma ake ganin su ne suka tsorata Bello Turji ya fara saduda ya fito waɗannan maganganu. Waɗannan maganganu ne? Mun ga rahotannin da suke yawo cewa wato shi mai girma Christopher Musa ya ce wato kamar sun kusan kama Bello Turji ko ruwansa ya kusa ƙarewa, a taƙaice dai sun ci alwashin kawar da Bello Turji daga ban ƙasa. Tare da haka amma yana yabansa, yana ce masa shugabansa. Sheikh Isa Ali Pantami bai zama shugabansa a addinance ba, tare da yana ƙarya addini a cikin maganganunsa. Kamar da za mu ji menene ma dalilan da suka sa waɗannan mutanen suka dage suke jingina kansu da addini da 'yan uwantaka zuwa ga musulmai. Duka waɗannan abubuwa za mu yi tsokaci a kansu bayan mun saurari maganganun Bello Turji. Za mu yi su gaba gaba mu yi nazari a kansu insha Allah ta'ala.
Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan lokaci da muke shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba, yana da kwana 10, yau muna Talata insha Allah. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, ina yi maku fatan alhairi na musulmi na faɗin duniya. Ina gode ma Allah muna tare da musulmi na duniya duka inga yake insha Allahu. ‘Yan uwa na al'ummar jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Naija, Kaduna, waɗanda ke Kebbi, duk ina gode ma Allah muna tare da ku insha Allahu. To ‘yan uwana, dama ba wani abu ba ne.
Muke son mu faɗa dama abin da muka saba faɗa ne, insha Allahu shi dai ne za mu sake faɗa ko yanzu, wasu ta yi masu daɗi, kuma wasu ba ta yi masu daɗi, saboda haka muke kira gare su waɗanda ba ta wa daɗi su yi haƙuri, in Allah ya raya mutum ba su da wata Hausa, saboda da to ana yana ciki aka cewa a maishe shi gada a haiha shi, amma da yake Allah shi zai halitta kowa. To shine muka faɗa ma 'yan baƙin ciki, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Karnan Yahudawa, muna kira gare ku. Na ji wani mai kai kama an karkare ma kuli nike nuhi, irin wanga kuli wanda ake ɗata tafasa da shiya. Ana ce mai wai shi Bulama Bukarti ya wallafa wasu takardu, ya ce Bello Turji ya azama 'yan Moriki haraji. In sha ma Allahu lalle maganar da ya faɗa bai yi ƙarya ba kuma bai yi kuskure ba, abinda duka ya faɗa gaskiya ne. Bello Turji ya yi magana da 'yan Moriki, amma na ji ya faɗi dalili ɗaya, ya ce wai an koran muna shanu nagge 50. Ba haka aka yi ba, wanda ya faɗa ma ka kira shi, ka biɗi ni ma 'yan uwana sai su ka haɗa su sai su yi maku shari'a. Kaga sai ka zama alƙali na gaskiya, amma yau shi ɗan uwanka zai kiran ka ya gaya ma abin da ya ma daɗi, ka je ka fassara ma duniya. Ka fahimci abin da muke faɗa ma, kai ɗan luwaɗin karnan Yahudawa Bulama Bukarti, da kai muke, da kai da ɗan Daudun nan ɗan Bello kake, da ku nike. Abun da muka azama ‘yan Moriki naira miliyan 50 ba ku yi ƙarya ba ɗin, amma shanun ‘yan uwanmu suka kashe garke 11. Sai ka ƙirga tunkiya 1,700 da ƙwara bakwai, su suka kashe muna. Ka kira duk wanda an Moriki ya ce ma ƙarya ne ba a kori huɗan ga bisashen ba. Raƙumi garke ɗaya suka kora muna suka kai su cikin garin Moriki. Sun halbe muna mutane gaban masallacin Juma'a Birnin Yero, suka kashe muna mutane. Kai kana da damar ƙaryata ba su kashe su ba? ‘Yan uwanmu ne sun je sallar Juma'a. Sallar Juma'a sun ka je ya sa bindiga ya halbe su. Ya halbe muna ‘yan mata guda biyu gaban huɗan nan shanun da muke ƙorafi. ‘Yan mata ne ‘yan ƙanana ba su wuce hakan gaba. Me suka yi mashi? Shikenan su ‘yan Moriki su adda jini su kuke magana. Su kuma huɗayen ba a magana su. Sai ka ce Turji ya aza masu haraji saboda sun yanke mai shanu. Sun halbi kaftin ya halban mai shanu. To ku ji mutanen Moriki, na aka haihe ni ƙasar ga, na aka haihe ku ƙasar ga. Ba a taɓa kawo soja daga Enugu ba ko Fatakwal ya kashe muna ‘yan uwa don ku ji daɗi. Ku kuma mu zura maku ido. Karnan Yahudawa ɗan luwaɗi ya ta buga maku takardu. Kuma kacce sun je sun yi ɓanna. A faɗa mana abin da suka ci a watan 7 na rani, watan 6 da watan 5 aka kashe waɗanga shanu. Ga tudun Allah, kuma ba gidan wani an ka zo ba balle a ce suna fa kiwo ga tudu aka halbe su. Ga ranar Allah, a faɗa mana wannan ƙiyayya da kake yi muna. Ka zo ka faɗi ra'ayinka, ɗan shinkafa kai magana da shi ya ce ma gaban shi ya taɓa ganin an hidda hanjin mutum. Kuma tun daga ran nan baka sake maimaita ga magana ba, in ba da kake maƙiyan Allah ba. To duk ire-iren ku na nan Yahudawa, hada wani wai wanda shi ikirari ya kai musulmi ne, wai kuma faɗa mana aya da ta halatta a ci naman doki. Mun ga wani wa'azi naka kana cewa ka ci naman doki, kana kiran ka musulmi kuma har ka hito kai ka faɗi wagga magana ka ci naman doki. Ire-iren ku muke roƙo, Ubangiji Allah ya kare mu da ku dare da rana muke roƙo ne da ku. Duk kuma wani wanda ka gani, shugabanmu mai albarka Christopher Musa, ina kira gare ka da babban murya, dan Allah ka taimaka mana Murtala Asada, ko da ba ka iya bashi wani mukami, ka bashi na shugaban 'yan banga, dan Allah dan annabi ya shigo. Ka bashi ya shigo, sai ya gani ko ba ka iya bashi wani mukami. Yanzu nan mukami ne ka so ka bashi wanda ya ci. Ka dibi ministan sadarwa, Sheikh Ali Isa Pantami. Muna da bidiyo, ina da wa'azuzzukan shi inga yaka cewa duk wanda a cikin gwamnati ɗagutu ne, kafuri ne. Amma yanzu da an bashi ministan sadarwa, yaushe marabin ka ji shi kenan, shi ma yanzu ya ɗaguta, ya tabbata ya ridda kenan. To saboda haka muke gode ma Allah, Allah ka tabbata.
To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne kalaman Bello Turji. Mun cire muku bidiyon, mun takaita saƙonnin nasa cikin audio saboda dalilai na tsaro. Idan muka dubi gaɓuwan da muka ce suna da muhimmanci a cikin maganin Bello Turji, za mu ga cewa gaba ta farko, Bello Turji ya yi tabannin addini, ma'ana ya mai da addini nasa, tare da cewa muna shaidawa ga Allah subhanahu wataala nesa yake daga addinin musulunci da karantarwar sa. Domin duk mutumin da zai ɗauki makami ya zama barazana ga al'ummarsa, ba a iya jiharsa ba, har da wasu jihohi, ya cire aminci a ƙasashen musulmai akan hanyoyi da dazuka, ya hana noma, ya hana kiwo, ya saci mutane ya kai su jeji ce sai an bashi kuɗin fansa, ya azawa ƴan uwansa musulmai haraji alhalin ba kafirai ba ne ba, ya kama wasu ya ce sai an biya shi, duka waɗannan ina yake da alaƙa da addinin musulunci? Wace karantarwa yake bi daga cikin karantarwa addinin musulunci? To amma tare da haka, tashin farko daga cikin maganganun Bello Turji ya yi tabannin addini. Shi yasa ya fara da godiya ga Allah, ba tare da ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya yi godiya ga Allah. Wannan gabar tana da muhimmanci. Za mu gane cewa su waɗannan 'yan fashin daji, wato su a hangensu suna yi ne ko da wata manufa a wajensu, suna ganin cewa manufarsu watakila fa tare da sun san son zuciya suke. To amma wasu suna da wasu iyayen gida da suke ruɗar su, suke yaudarar su, suke nuna musu kamar ƙwatar 'yanci suke. Watakila ana ba su wasu labarai waɗanda za a yaudare su da su na wasu mayaƙa da suka shafi addini, a riƙa ba su misalai. Wataƙila ma ina zaton ta iya yiwa har a riƙa buga musu misali da Falastinawa, a nuna ai da abin ku iri ɗaya ne, zalunta su aka yi, kuma zalunta ku ake, an ware ku ba ku duka waɗannan suna iya, wato maƙiya suna iya bin waɗannan hanyoyin su wayan musu da kai, su susa musu tunani irin wannan, su riƙa zaton cewa duk abin da suke yi ma ba ma ta'addanci ba ne, suna zaton cewa kamar akan daidai suke, tare da cewa abin da suke yi Ƙur'ani ya yi shaida da cewa ɓarayi ne su, su ma sun tabbatar da cewa ɓarayi ne. Kwata-kwata tafiyarsu ta bambanta ma da irin ta su Shekau da Muhammad Yusuf daga cikin 'yan ta'adda waɗanda suke yi ikirarin addini suke wa. Wa'yancan tare da ta'addancinsu da zub da jinanansu a ban ƙasa sun fi kusa da addini sama da su Bello Turji. Na rantse da Allah subhanahu wa ta'ala. Sun fi kusa da su. Saboda su waɗancan kai tsaye suna ɓata sunan addinin ta inda ba sa zato. A zatonsu suna yin abin da addinin ya yi ne, yayin da su kuma waɗannan zallar ɓarayi ne. Zallar ɓarayi ne, 'yan garkuwa da mutane, mashayan jinin al'umma. Amma tare da haka dukansu sun yi tarayya a cikin ramin ɓata guda ɗaya. Gaba ɗaya wutar jahannama ita ce ta tattaro su, kuma ita ce uwarsu matuƙar ba su tuba ba. Domin duk mutumin da zai zama barazana ga al'umma kuma ya haɗa hakan da ɓata sunan addinin musulunci, ya riƙa jingina kansa da addini tare da san cewa abubuwan da yake yi ba karantarwa addinin musulunci ba ce ba, babu inda ya dace da shi bayan mutuwa irin wutar jahannama khalidina fiha abada. Muna faɗi, muna ƙara maimaitawa, ba wani makashi, ba wani mashayin jini, ko da kafirai yake kashewa waɗanda ba su ji ba su gani ba, da zai shiga aljanna sai dai in ta uwarsa ce ko ta ubansa. Wannan aljannar da ake magana mumine za su shige ta bayan mutuwa, haramun ce ga mashaya jini. Allah da kansa ne ce, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mumini da gangama kuma sa wutar jahannama, Allah kuma ya ce zai dawoma a ciki. Mun ji maganar Allah ya ce zai dawwama, mun yi watsi da duk maganar wani wanda ya ce ba zai dawwama. Mun yi imani cewa dukkan makasa mashaya jini masu tada hankalin al'umma hukuncin su kisa ne a shari'a musulunci, kuma in su mutu makomar su ta jahannama suna masu dawwama a ciki. Allahumma illa sai dai ko idan sun tuba, tuba na gaskiya, tuban dan ba ƙara, sun ajiye makaman, wannan wani abu ne daban. Amma waɗanda suke akan wannan tafarki suka ci gaba da tafiya a kai har suka bari Allah mutuwa ta riske su haka, wallahi ba za su shiga aljanna ba har sai idan shaiɗan da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana za su shiga. To saboda haka sun yi tabannin addini, Allah ya saka wa addinin musulunci daga bata masa suna da suke yi. Abu na biyu da ya ɗau hankali ko yake da muhimmanci a cikin maganganun Bello Turji shine kira da aka yi masa. A daidai lokacin da yake yin magana, ko shi aka kira ko wani daga cikin dakarunsa, an ji ringtone yana tashi an yi kira. Wanda wannan shi ma wani saƙo ne da yake tabbatar ma da cewa Bello Turji sananne ne, duniya ta san inda yake, gwamnati ta san ina yake. Bayan da za a yi riƙa amfani da network ɗin Najeriya, ya yi kira da wayan na sabis ɗin Najeriya, ya hau kan kafafen sadarwa ya saki saƙo su riƙa yawo a duniya irin waɗannan, kuma a ce wai ba a san ya ina yake ba. Yanda wani ya bugo masa waya, wayar ta shigo inda yake, haka idan gwamnatin Najeriya ta so za ta iya hango Bello Turji a inda yake, kai ana iya harbo mai abin da aka so ma na jirage marasa matuƙa da dukkan wasu na'urori waɗanda za a yi amfani da su na yaƙi dan a can masa, amma ba a yi ba. In so ake a mamaye inda yake cikin sauƙi za a mamaya, amma ba a yi ba.
Da aka kiransa da aka yi a waya a daidai lokacin, saƙon da yake bayarwa, amma inda yake a lokacin ma da yake ba da saƙon bai ji tsoron kada yayin da yake saƙon wani abu ya bayyana wanda zai sa a gane location ɗinsa ba. Kamar da sauran waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan, misali da gaske ana yaƙin da su, waɗanda da gaske yaƙin ake da su, za ka ga ba sa iya barin network a inda suke su ba fitar da saƙo. Suna samun wani guri ne da ba network su yi, bayan sun yi su san inda za su je kuma su saki saƙon. To amma shi a gurin ma da yake yin wannan ɗauka, yake wannan shooting na wannan bidiyo, da network lami lafiya, network ɗin Najeriya na yawo a gurin, kuma yana amfani da shi, gashi an kira shi har wayarsa ta shiga, ko shi ko wani daga cikin dakarunsa. Wannan yana so yana gaskata muku abin da ake faɗi cewa gwamnati ba ta yi niyyar ganin bayan ta'addanci a Najeriya ba. Kuma ganin Bello Turji na yabo na kiran ministan tsaro da wato shugabansu zai baka wata amsa a ɓoye. Shine su 'yan ta'adda ɗin, duk da akwai tsoro a cikin maganganun da ya yi, ma'ana kamar tsoron abin da shi Christopher Musa ne ya faɗa, to amma ba sa jin haushin gwamnati irin yadda suke jin haushin ku talaka farar hula. Dole ne muke cewa gwamnati bata ɓata musu rai ba, gwamnati bata bi musu ta bayan gida ba, gwamnati bata yi musu abin da har yanzu za su ta ɗauke su a matsayin maƙiya ba. Kai talakan, musamman waɗannan malamai da suka damu sai an ga bayan su, irin su Malam Murtala Asada, irin su shi Bulama Bukarti, sun fi baƙin ciki a wajensu, sun fi zame musu baƙin ciki da ƙarfin ƙafa saboda gwamnatin, saboda sun san waɗannan su ne masu tashin ballin maciya amana tsaro daga cikin 'yan siyasa, waɗanda ake zargi da yawa su ne iyayen gidansu. Shi ne abin da shi Murtala yake cewa akwai turzan daji da na birni. Ya kamata a yi nazari sosai game da tsaron Najeriya. Lokaci yayi da ya kamata 'yan ƙasa su farka su gane waye maƙiyinsu, waye masoyinsu. Abu na uku da ya ɗauki hankali daga cikin maganganun ko ke da muhimmanci daga cikin abubuwan da suka faru a cikin maganganun shi Turji, abin da ya ambata na cewa al'ummar duniya ina muku fatan alkhairi, a menene ma musulmai na faɗin duniya, ko kuma al'ummar duniya ina muku fatan alkhairi na musulmai na faɗin duniya. Wannan kuma wace irin magana ce? Al'ummar duniya ina muku fatan alkhairi, sai aka ce kuma na musulmai na faɗin duniya. Kaga wannan magana wato yana nuna maka Bello Turji na ɗaya bai je makaranta ba, na biyu bai ma iya tsara magana ba. Cikin maganarsa akwai kamar cin karo, wani lokacin kaga akwai magana ta kama kama dai. Al'ummar duniya ina muku fatan alkhairi na musulmai na faɗin duniya, kai tsaye so yake ce al'ummar musulmai na faɗin duniya ina muku fatan alkhairi. Wannan shine abin da yake so ya faɗa, amma an kasa. Sai ci gaba da cewa ina gode ma Allah muna tare da musulmai na duniya da ke a duka inda yake. Wannan gabar tana koma zuwa ga abin da muka faɗi na farko, shine tabannin addini. Abin mamaki, wanda yake ya zama barazana ga al'ummar musulmai a cikin biranensu da dazukansu da hanyoyinsu da gonakinsu, wanda ta'addanci ya zama sifarsa, zai shiga gari a mamaya, a kashe, a kama, a ɗaure, a karɓi kuɗin fansa. Yau shi ne yake kiran waɗannan al'ummar da wai al'ummarsa ne, kuma ‘'yan uwansa ne, musulmai ne, shi ma musulmi ne. Wannan abin mamaki. Haka cewarsa ‘yan uwana al'ummar jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Nijar, Kaduna. Ta aka yi waɗannan al'ummar suka zama ‘yan uwan shi Bello Turji? Shin yana nufin talakawa waɗanda suke zalunta, suke bin su gida-gida suna garkuwa da su, su ne ‘yan uwansa? Ta aka yi waɗannan suka zama ‘yan uwansa? Idan kuma yana nufin ‘yan uwansa ‘yan Fulani, shin dukkan Bafulatani yana tare da shi a cikin da'awar da yake ta aikata ta'addanci a duniya? Na fi ƙarfafa cewa ‘yan uwan da yake nufi ɓarayi ‘yan uwansa. Abin da ya sa na ce haka shine duka jihohin da ya ambata jihohi ne da bayanai suka tabbatar da cewa Bello Turji yana ziyarta wannan guri, yana ta'addanci, kuma yana da yara a can. Da haka na fi zargin cewa da ya ce al'ummar jihar Zamfara yana nufin ɓarayi ‘yan uwansa na Zamfara, da ɓarayi ‘yan uwansa na Sokoto, da ɓarayi ‘yan uwansa na Katsina, da ɓarayi ‘yan uwansa na ainihin jihar Niger da na Kaduna. Amma idan al'ummar gari yake nufi, yana da yaƙinin cewa al'umma ba sa tare da shi 100%. Gaba ta huɗu daga cikin maganganun Bello Turji, ya ambaci cewa waɗanda wato zai yi wasu maganganu waɗanda ya saba, waɗanda ya ce wato ba za su yi wa bata wasu daɗi, to amma su yi haƙuri wanda ba za su yi musu daɗi ba, wai mutumin da Allah ya raya. Sai ya ba da misali da cewa yadda Hausawa suke faɗi, da tun yana ciki za a ce a maishe shi, amma da ke Allah shi ke halittar mutum, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. A wannan gabar Bello Turji a cikin maganarsa akwai wani al'amari mai girma. Ya yi wannan magana a daidai lokacin da saƙo ya fito aka ce Christopher Musa ya ce kashinsa ya kusa bushewa, za su kama shi ko za a kashe shi, kamar da rahotannin suke nunawa. Sai ya riga ambatar cewa wasu ɗansu maganganunsa ba su yi masa daɗi ba, sai dai wanda Allah ya zai rayu. Kamar yana ba da saƙo ne ta bayan gida cewa ya ji saƙon an ce za a kashe shi ko gwamnati za ta ga bayansa, to amma dai ko za a ga bayan nasa dole a sai kwanansa ya ƙare. In ka kula salon yadda yake magana ma jikinsa a mace yana nuna maka cewa akwai wani nau'i na karaya tare da shi game da wancan magana. Kamar da mutane da yawa sun fahimci hakan, Cewa karaya yayi daga wancan sako da aka ce shi babban hafsan tsaro ya faɗa, ya fito yake waɗannan maganganu. Wallahu ta'ala a'lam. Haka zalika gaba ta biyar, daga cikin maganganunsa ya gaskata wato Bulama Bukarti kan harajin 'yan moriki da aka saka. Mun ga rubutu shahararre da ya cewa Bello Turji a shafinsa shi Bulama cewa ainihin wato Bello Turji ya ƙaƙuba mutanen wani yanki harajin miliyan ko 50 ko 60, ƙarshe rage musu ya da shi zuwa miliyan 30, sannan sai sun ba da ne zai ba su dama su yi noma. Menene haddasa fitinar? Da'awar cewa shanunsa aka kashe, tare da cewa an zargi cewa shanun nasa sun yi ɓarna ne aka kashe su a wannan yankin na Moriki. To a cikin maganganun Bello Turji mun ji yanda shi Turji ɗin ya ƙaryata shi Bulama game da kore shanun mutane, amma kuma ya gaskata maganar haraji, sai dai ya zargi shi Bulama da cewa bai faɗi laifin da su aka yi musu, ma'ana an musu rashin adalci, kamata ya a faɗi laifin da aka yi musu su ma a matsayinsu na ainihin wato ko mutane. Zaluntar su aka yi, aka kashe musu shanu, aka kashe musu mutane. Wannan gaɓar tana da muhimmanci mu tsaya mu nazari a kanta. Daga cikin abin da ya ambata, kashe shanunsu, ya ce an kashe musu tinkiyoyi kusan guda 1,707, an kashe, an kama ko an kashe musu garke guda na shanu, an kashe musu mutane a bakin masallaci, an kuma kashe 'yan mata guda biyu waɗanda suke gaban wancan garke, ma'ana 'yan mata biyu suna kula da shanu, yara ne 'yan ƙanƙana suke kula da shanun, aka kashe su, aka kashe shanun. Wannan gaɓar da Bello Turji ya magana, yana haɗa ku da Allah subhanahu wataala mu dube ta da idon basira da adalci da gaskiya. Idan wannan abin da Bello Turji ya faɗa gaskiya ne, wannan wani irin saƙo ke bayarwa? Yana ba da saƙon da muka sha faɗi a baya cewa ta'addancin Najeriya an ɗaure masa gindi ne, kuma daga cikin maganganun da waɗannan fulanin jeji suke na cewa an zalunce su, akwai janibi na gaskiya, ana zaluntar tasu. Sai dai kuma suna kan kuskure da rashin gaskiya mai girman gaske. Babu yanda za a yi mutumin da kasancewa yana rayuwa a cikin daji, ba shi da wani arziki, ba shi da wata dama da yake takawa a rayuwarsa irin wannan, kamar wannan shanu. Ka zo ka kashe waɗannan shanu nasa, ka kashe dabbobi, ka ce za kana so ka zauna lafiya da shi. Sannan kuma ba mutumin da za ka je ka kashe masa al'umma. Wannan fa ina faɗi ne idan har abin da Bello Turji ya faɗa da gaske yake, ba ƙarya yake ba, saboda da'iman ɗan bindiga ba abin gaskatawa ba ne ba, ba fiƙa ba ne. To amma in har maganganunsa sun tabbata, ba wanda za ka kashe masa dukiya, ka kashe masa dukiyar dabbobi da ya dogara da ita, ka kashe masa mutane, abin takaici a gaban masallaci kamar yadda ya faɗa, haka yara ƙanana ma ba su tsira ba an kashe, kuma ka ce kana jira ka ga adalci daga wajen wannan mutumin. Ba bindiga ba, ba bindiga ba, idan bama baman duniya aka ce yana da ikon ya ɗauka, to ina mai tabbatar ma zai iya ɗauka don ya tunkare ka domin ya ɗauki fansa a kanka. Zaka a cikin maganganun Bello Turji in sun inganta, to abin da ya shafi na wato ƙaƙuba haraji, me ma'anarsa? Ma'anarsa shine kawai ɗaukar fansa. To bisa wannan, wa ya fi kamata mu ɗorawa mafi girman laifi game da abin da Bello Turji na ɗora fansa akan mutanen wancan gari? Za mu ɗora mafi girman laifi akan waɗanda ke da hannu akan wancan zalunci na kashe shanu da waɗancan mutane. To kaga kenan a wannan gaɓar rikicin 'yan fulanin daji irin su Turji daga cikin ɓarayin daji da kuma wato mutanen da suke wannan ta'addanci a waɗannan yankuna, in har wannan abin da ya faɗa gaske ne, yana buƙatar gwamnati inda gaske za ta yaƙi da ta'addanci ta zauna a teburin shawara da su waɗannan mutane, a yi sulhu da su akan wannan gaba. Sai dai har gobe muna ƙalubalanta su akan kalamansu na cewa an zalunce su da kuma maganar sulhu. Shin sulhun an jarraba a baya, da aka jarraba a baya adalci ya shigo ciki daga ɓangaren su da kuma ɓangaren hukuma? Waye ya fara warware alƙawari, su ko gwamnatin? Duka muna da zargi akan kowane ɓangare daga cikin su. To da wannan ne muke zargin ita kanta gwamnatin ƙasar nan, 'yan siyasar ta da suka wuce a tsohon gwamnati da masu ci a yanzu, su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Muna zargin cewa ana taɓa waɗannan mutane da wata manufa ta kada matsalar tsaro ta ƙare. So ake matsalar tsaro ta ruruwa, kuma ana ganimantar jahilcin su da rashin ilimin su, ana ƙara angiza su cikin abin da suke rusa al'ummar su, suke ƙara jawa al'ummar su da 'ya'yansu masu tasowa bala'i. Muna jin tsoron ana so a yi amfani da wannan dama a haɗa rikicin ƙabilanci. Muna jin tsoron ana so a yi amfani da wannan dama a haddasa fitinar da nan gaba zamani zai zo, Allah ya tsare mu daga faruwar hakan, a riƙa bin Fulani na birni da na ƙauye ana kashewa. Muna jin tsoron kada wani zamani ya zo nan gaba a cikin gari mutum in shi ba Fulatani ne sai dai ya ɓoye ƙabilarsa, saboda me za a riƙa masa kallon cewa ɗan. Muna zargin cewa waɗanda suke shiryo waɗannan fitintunu suke ƙara rura wannan wutar fitina, manufarsu kenan, su kuma su Turjin ba ma su san me ake nufi da su ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu tafi kan gaba ta takwas. A gaba ta takwas ya yi suka zuwa ga wani mai wa'azi wanda ya ce ya ci naman doki, amma kuma tare da haka yake ikirarin musulunci.
Abin mamaki, waɗannan maganganu kuma suna fitowa ne daga wanda yake kashe mutane ba da haƙƙi ba kuma yake da'awar musulunci. Wanda yake aikata sata, yake shan jinin bayan Allah amma yake da'awar musulunci, shine Bello Turji. Yana magana da wani, ina zaton yana nufin Malam Murtala Asada, ya ci naman doki. Ya ce amma kai da kake cin naman doki na ne ya halatta amma kake kirarin musulunci. Abin mamaki, ko da a ce cin naman doki haramun ne, munin sa bai kai kashe mutane ba da haƙƙi ba. Allah subhanahu wataala, a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rushe ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi a wajen Allah da a kashe ran mu'mini. Ba naman doki ba, ko naman kare ka ci kai ko na alade ka ci, zunubin sa bai kai zunubin kashe mutane da shi Turji yake ba. Amma yau shi yake da bakin magana, har martani yake yana tuma wani da ƙarancin addini. Shin wannan ba ƙarshen rainin hankali ba ne? Ba ƙarshen drama ba ce da maciya amana tsaro daga cikin 'yan siyasa suke shiryawa suke ƙyale al'amarin haka? Allah Ubangiji ya kyauta. Da wannan nake cewa maganar cin naman doki wata siyasa ce shi ya fito da ita dan ya ɓata sunan malam shi Murtala Asada idan da shi yake, saboda ya san kusan in ka ce 70 cikin 100 na masu sauraron shi Malam Murtala, musamman wani lokacin na social media, ba 'yan Ahlus sunna ne zalla ba, ina nufin ba ɓangaren da suke halatta cin naman doki ba ne ba. To bari ya siyasantar da abin dan a kalli Malam Murtala a matsayin maciyin naman doki, a tada masa wata manufa, wata ƙiyayya ta aƙida. Kaga an ya ci nasarar rage masa mabiya. Da haka wannan ma dalili ne ƙarar cewa akwai da suke shigowa Bello Turji magana sa me shigo da magana aƙida a cikin wannan abu, saboda cin naman doki ya tashi daga mas'ala ta fiqhu an mai da shi aƙida a Najeriya, tare da cewa mas'ala ce ta fiqhu. Abin haushi, shi da yake wannan maganar, waɗanda suka shirya mai magana ba su gaya masa cewa an ci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai ne ingantattu. Hatta a malikance da suke cewa makaruhi ne a ci naman doki ko suke haramtawa, suna cewa me? Saboda an hana ci ne dan kada abin da za a hau a jeji yaƙi ya ƙare. Ka gani, ba suna cewa doki yana tare da najasar da ba za a ci namansa ba. Ala ayi halin, an yanka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ci, kuma wannan ita ce aqidar Ahlus sunna duk inda suke, a Najeriya ne ko a ina ne na duniya gaba ɗaya. Duk wani malami da kake darantawa, inda sunan shi Ahlus sunna, duk wani malami da zaka daranta a Najeriya ne ko a Niger ko a Ghana ko a Kamaru ko a ina ne, kai a Saudiya ne ko a Egypt ne ko ma a ina ne, in dai malamin Ahlus sunna ne, da ma ko irin suna zaka kira shi, wannan ita ce aqidarsa. Ba wani cikin Ahlus sunna wanda yake da waɗannan aqidar sai wataƙila waɗanda suka shuzuzi, 'yan tsirari daga ciki. Da haka wannan magana da Turji wata manufa ce ta siyasantar da maganar, a shigo da ɓangaranci na addini a ciki domin a haddasa fitina. Daga cikin maganganun Bello Turji, gaba ta tara, ya ambaci cewa ire-iren ku muke roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin ku, duk kuma wanda ka gani shugabanmu Christopher Musa, kula da wannan gabar. Wannan gaba yake cewa ire-iren ku muke roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin ku, sai ce kuma duk wanda ka gani, sai saki wannan magana da ya ce shugabanmu Christopher Musa, yana kira gare ka dan Allah ka taimake mu, a Murtala Asada kaza kaza, a ba shugabanci, in ma ba a ba shi mukamin komai ba, ko da na jagoran yan sa kai ne, ya shigo daji ya gani. Wannan gabar tana da muhimmanci. Bello Turji yana neman tsari daga irin su Malam Murtala Asada, yana neman tsari daga irin su Bulama Bukarti, amma kuma baya neman tsari daga irin su Christopher Musa, wato sojojin Najeriya. Ba shakka wannan ba komai yake baka ba face saƙonni kamar haka. Sako na farko, Bello Turji ya fi tsanar waɗancan mutane sama da sojojin Najeriya da jagororinsu. Na biyu, Bello Turji yana jin tsoron ya faɗi wata kalma ta suka ga sojojin Najeriya, amma baya jin tsoron faɗin abin da ya ga dama akan waɗanda ba su ba. Gaba ta uku, Bello Turji yana karɓar umarni daga wasu mutane waɗanda suke gaya masa in ya zo magana akan waɗanda suke manya ne ya riƙa iya bakin sa, ma'ana shugaban sojojin Najeriya ko wani daga cikinsu. Lokacin da zai magana game da shugaban ƙasar Nijar, ya ce mai girma shugaban ƙasar Nijar. Wannan yana tabbatar ma da cewa akwai wasu magabata na Turji waɗanda suke shirya masa, amma ban da haka a ɓaramɓaramarsa da rashin iliminsa, Bello Turji in ya tashi sai ya yi mai kan uwa da wabi. To amma kamar yadda muka faɗi, dole ne Bello Turji yana da iyayen gida waɗanda yake magana da yawunsu. Allah Ubangiji ya yi mana maganin su ko su waye. A gaba ta ƙarshe, wato gaba ta 10, inda shi Bello Turji ya soki Sheikh Isa Aliyu Pantami, inda ya tsokaci game da cewa Pantamin a baya ya ce gwamnati ɗagutu ce, wanda ya shiga kafiri ne, amma ya shiga. Ina haɗa ku da Allah, waye zai iya kawo sautin Sheikh Isa Aliyu Pantami inda ya faɗi wannan magana? Da maganganunsa sama da ƙasa babu inda Sheikh Isa Aliyu Pantami ya taɓa ikirari na cewa gwamnati ɗagutu ce ko aikin gwamnati kafirci ne. Wataƙila Turji yana koma ne zuwa ga abin da ake ta yaɗawa na sautin Sheikh Isa Ali Pantami inda yake cewa kada Allah ya nuna masa da za a yi zalunci bai cewa bai yi magana ba. Ko kuma mutum ya je ya karɓi mukami a gwamnati ana zalunci, ana kaza ana kaza, in dai mutum ya karɓi gwamnati ya rushe, mukami ya rushe, ko su maganganu makamantan haka. Wanda wannan ba yana nufin kafirtawa ko haramta aikin gwamnati ba, yana nufin duk wanda ya shiga siyasa to za a yi amfani da wannan siyasar a ɓata masa aƙida ko a ɓata masa addini.
A janyo masa matsaloli ya kasa yin abubuwan da suka dace. Ba ana nufin wanda ya karɓa ya ridda ba. To amma da ke kamar da na ga muku, Bello Turji yana tare da wasu mutane waɗanda suke ba shi umarni, waɗanda suke so su ci ganimar fitintunu wannan fitina ta hanyoyi da dama. Daga ciki shine ci gaba da haddasa fitina domin su samu abin duniya, daga ciki shine haddasa rikicin addini. In banda haka, mai janyo maganganu da bangaranci a cikin maganganun Bello Turji? Hatta maulidi da Bello Turji akwai wata siyasa a ciki, akwai wata manufa mummuna a ciki wacce makiya daga cikin makiya zaman lafiyar al'ummar mu, makiya addinin musulunci suke so su cimma a cikin hakan. To da wannan ne nake rufewa da cewa ire-iren Bello Turji a ko ina a faɗin wannan duniyar ba a taɓa samun su ba face akwai sa hannun wasu daga cikin ƙasashen yamma. Ba a taɓa samun su ba, sawa'un sun jingina kansu da addini ko suna yi da sunan ƙwatar 'yanci ko garkuwa da mutane ko wani abu makamancin haka. Dukansu sai ka samu suna da iyayen gida masu jajayen kunnuwa waɗanda ko su ba su san su ba, amma kuma sun san da wasu iyayen gidan nasu waɗanda suke magana da yare iri ɗaya, suke da launin fata iri ɗaya, kuma abin haka ya tafi sarƙa ce, wannan na bin bayan wannan, wannan na bin bayan wannan, har a je kan manyan shaiɗanun na farko waɗanda su suke tso irin waɗannan abubuwa na ta'addanci. To a ƙarshe ina kira ga shi Turji, wannan shine sako na ƙarshe game da bayan duk tsokacin da ne game da maganinsa. Muna kira ga Turji da rundunarsa da su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su tuba su ajiye waɗannan makamai na ta'addanci. Muna kira ga waɗanda suke ɗaure musu gindi da waɗanda suke sa su a hanya don su biya musu buƙatun su, su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah yana madakata. Duk da ke tuban irin su Bello Turji zai musu wahala in suna son rayuwa, saboda sun san tuban su yana nufin su mutu. Da zarar sun ajiye makamai suka ce sun tuba, saƙon kawai shine za su mutu. Wannan shine amsa su, sun san me nake nufi da saƙon shine hakan yana nufin su mutu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.